الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi yau wata ya zagayo cikin zagaye da muke yi na ƙarshen wata daga tsakanin waje zuwa waje domin gabatar da wa'azi ga iyaye mata. Yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa a cikin wannan wata na Zulhijja da muke rayuwa, nasiha za ta kasance a wannan masallaci na Abdullahi ibn Mas'ud. Allah subhanahu wa ta'ala ya rahamci, ya gafarta mai, ya ƙara mai rai da shi, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau muna yini na 4 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai ga watan 7 yana da kwana 3, miladiya shekara 2022. Kamar yadda muka ce, nasiha ne da ake ƙarshen wata na iyaye mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna yi domin shi, kamar kuma yadda Allah ya ƙaddara muka haɗu a nan, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya ƙaddara haɗuwar mu a gidan aljanna. Uwana masu albarka, masu magana suke cewa lokacin abu a yi shi, lokacin abu a yi shi. Yanzu muna cikin kwanakai na 10 na Zulhijja, wanda wa'annan kwanakai ne na hajji, kwanakai ne na azumi, kwanakai ne na sadaka, kwanakai ne na karatun Alƙur'ani, kwanakai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafin cewan shi Allah ya rantse da su. Manzon Allah yake cewa babu wasu kwanakai da aikin alkhairi yake samun ɗaukaka da daraja da matsayi kamar aikin da mutum ya aikata a cikin wa'annan kwanakai 10. Kenan muna rayuwa ne a cikin wasu kwanakai mafi tsada daga cikin kwanakai na duniya gabaki ɗaya. Wa'annan kwanakai wanda na sha maimaitawa, idan ya halatta mutum don jin daɗi ya sha ruwan gota ko ya wanka da ruwan gota ko ya zub da ruwa ƙasa ya sha, to ya kamata ya zub da ruwa a ƙasa ya sha. Dalilin Allah ya nuna mai wa'annan kwanakai guda 10 da muke rayuwa a ciki. A daidai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwar wa'ansu waɗanda suka yi gurin su zo irin wa'annan kwanakai, amma Allah subhanahu wata'ala bai ƙaddara ba. Wala Allah wa'ansu sun kulle layyarsu suna jira layya ta zo domin su yanka, sai Allah ya sanya ba su gama kwanakai 10 nan ma ba balle layya. Wa'ansu kuma ba su kulle layyar ba, suna da wani guri na daban na shigowa wa'annan kwanakan, Allah ya hana su. Mu sai Allah ya ba mu dama gashi mun rayuwa, mun yi rayuwa na kwanakai 4 a cikin wa'annan kwanakai guda 10 masu daraja. To nasihan mu ba akan kwanakai 10 bane ba, saboda nasihohi da dama sun bayyana ko sun gabata daga bakin malamai daban-daban akan falalar wa'annan kwanakai 10. Nasiha akan abin da za mu muka tunkara a gaba bayan kwanakai 10 nan sun ƙare, wanda shine al'amari na idi. Idan aka ce idi, ana nihin sallah, al'amari na sallah. Sallah aba ce wadda take al'amari na murna da farin ciki ga dukkan wani zuciya ta musulma. Kowane musulmi yana ne yana daku sallah ta zo domin ya yi murna. Dole kuma ya halatta ya yi murna.
Dan ita sallah kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina, ya iske su suna da ranaku da suke irin taruwa domin su yi farin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya canza musu da idi guda biyu na sallah azumi da sallah babbar. Manzo Allah ya ce Allah ya canza muku da mafi alkhairi. Don haka ma za mu ga manzo Allah sallallahu ya hana mu mu yi tarayya da kafirai a cikin nau'uka na idin su da gare su daban-daban. Yanzu bai jima ba aka yi ranakun mata, idi na mata. Haka za ka ji kullum idi daban-daban. Wannan duka iduduka ne na kafirai waɗanda bai kamata ba musulmai. Kaga abin takaici, musulma an ce yau ne idin uwa, wai mutum ya rinka yau ne ranar uwa. A musulunci uwaye kullum ranar su ce, kullum ranar su ce a cikin shekara. Duk kwanakan shekara kwanakai ne na tuna da uwa. Su kafirai ne ba sa tunawa da iyayensu sai wata rana guda ɗaya. To mu kuma musulmai ba haka ba ne a wajenmu. Kenan dukkan wani idi da muke yi irin na kafirai, mu sani cewa manzo Allah ce qad abdala lakumullahu bihima khairan. Manzo Allah ya ce Allah ya canza muku da wani idudduka na kafirai, Allah ya canza muku da wannan iduka naku guda biyu waɗanda su ne mafi alkhairi. Manzo Allah ya ga yawmun nahari wa yawmul adha ko yawmul fitr. Manzo Allah sai ya ce ranar yanka da ranar ida azumi, wa'annan su ne idudukan musulmai. A wani hadisi manzo Allah ce li kulli qaumin eid. Manzo Allah ya ce kowace al'umma tana da idi nata. Kuma wani hadisi manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamantacce ne da wa'ansu jama'a to yana tare da su. Ba dai kin je ba kin yi tarayya da kafirai a cikin idudukan su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kina tare da su. Dan haka ba halatta a addinin musulunci mutum ya yi tarayya da kafirai da cikin idudukansu, laifi ne mai girman gaske. Daga cikin iduduka, misali anniversary da ake yi yau, 'ya'yan musulmai suna anniversary. Misali anniversary na aure ne, auren su yau ya cika shekara kaza, su zo su taru a gida su yi biki. Ko kuma anniversary na yaransu, yaransu ne yau ya kai shekara kaza a duniya, bari su mai biki. Ko nasu na kansu, yau mijinta ya cika shekara 45, bari ta yi biki. Ko ita ce ta cika shekara kaza, bari ta yi biki. Wannan duka abubuwa ne na kafirai wanda haramun ne a addinin musulunci. Kaga 'ya'yan musulmai suna kamantacceniya da kafirai a cikin wa'annan iduduka. Mu sani al'amari na idi al'amari ne na ibada. Idi al'amari ne na ibada. Da haka manzo Allah ce li kulli qaumin eid, kowace jama'a suna da idi nasu. Kafirai suna da nasu. Shi yasa za ku gani akwai idin wanke hannu, akwai idin kaza, iduduka ga suna waɗanda abu ba ma'ana, ba wani abun kirki a ciki. Da haka yan uwa, kenan sai mu tattara hankalinmu akan wannan nasiha da ta shahi hukumce-hukumcen idi, don mu san idi ba abu ba ne ba haka kara zube, abu ne wanda yake da tsari a addinin musulunci. Ɓangare na biyu, idi idan aka ce biki, sanin mu ne mata duk lokacin da aka ambaci biki to an ambaci babban al'amari a wajensu, abu mai mahimmanci. In aka ce ranar murna ne, don haka za ka gani a wajen mata ana wuce gona da iri ma wajen murna. Misali in maza, misali za mu ɗauka in a wajen maza in aka yi aihuwa ranar 7 ko ranar 8, da yake an canza abin, kun san shaidani mugu ne, duk abin da yake na shari'a ya sa mun canza. A rana na 8 da ake taruwan da ba daidai ba ne ba, yini na 7 ne ake yin suna ko ake yanka abin layya. In maza za su zo su yanka, su zo su yi kari da rana su ci abinci, wanda shi ma dai duk wuce gona da ini ne. To insha Allah za ka samu mata bayan an watse sun ɗora wani biki. Bayan an zo an ci abincin sahe, an ci abincin rana, to da maraice ma sun ɗora wani. Wala Allah ma sai sun tarbi wannan lokaci da yini 2 ko yini 3 na shirye-shiryen zuwa wannan yinin da bukukuna shi ma. Idan kaga mata sun kulle ma biki gindi, ma'ana ya zama cewa su biki a wajensu shine idan ka ce biki ka ce mata, idan ka ce mata ka ce biki. To ku sani cewa biki fa a addinin musulunci yana da ƙa'ida, ba haka ba ake yin shi kara zube kawai don ka ga mutane ko kin ga mutane suna yi Kawai sai ki yi kema abin da mutane suke. Yanzu ba ga sallah nan ba ta sayo kai. To wata fa yau tunda watan ne ya kama ko kafin watan nan shirye-shiryen sallah take, shirye-shiryen bikin sallah take da nau'uka na abubuwa daban-daban. Wa'ansun shari'a ta raida da su bata haramta ba, wa'ansun shari'a ta haramta musu, ta haramta su, amma ba ruwanta, tunda dai ranar holewa ce, ita holewa za ta yi, ba ruwanta. To addinin Musulunci ba haka ba ne ba. Idi kalma ce ta Larabci wanda Bahaushe dama yana da wannan abu, yana ɗauko kalma ya maida ta tashi. Sai ka ga ya ɗauko kalma yana ta yayatawa, sai kai tamahani cewa Hausa ce, amma asalinta idan ka bincike sai ka ga wani yare ne aka ɗauko. To idi idi da ake cewa kalma ce ta Larabci, al'idu, wanda ake nihin shi dai sallah ko biki. Dan me ake kiran shi da idi? Shine malamai suka ce li'annahu ya'udu, saboda yana dawowa, wa yatakarraru kullu amin, kuma yana maimaituwa duk shekara. Kaga a duk shekarar Allah ba za a fasa ba sai an yi sallah guda biyu kin nan, sallah ta azumi da sallah ta layya. Kenan duk shekarar Allah wa'annan salloli suna maimaituwa. Wani suka ce li'annahu ya'udu, saboda yana maimaituwa ne bil farhi was surur, yana kawo mutane annashuwa, yana kawo musu farin ciki, da haka da aka kira shi da idi. Wani suka ce ya'udu Allahu fihi, saboda a cikin ne Allah yake maimaituwa bayi bil ihsani ala ibadihi, Allah yake wata kyautatawa ta daban ga bayi, da haka ne aka kiraye shi da idi. Bayi sun yi azumi, sai Allah subhanahu wata'ala ya musu wani ƙari, kyauta da wata ni'ima na Idul Fitr. Idan suka yi da aikin hajji, sai Allah subhanahu wata'ala ya musu kyauta na idin layya, da haka nan sai aka kiraye shi da idi. To kun ga a haka ma za mu fahimci ashe idi ba abu ba ne haka kara zube, ibada ce. Idi ƙarami ko ƙaramar sallah ana yin ta ne bayan azumi, ita kuma babbar sallah ana yin ta ne bayan mi? Bayan layya. Wannan bayan ibadodi abin da ake yin kenan yana nuna mana shi idi yana da alaƙa da wa'annan ibadodi masu girman gaske. Baya halatta yanzu kawai haka ƙarshen wata sai gwamnati ta ce kowa ya sallar layya, bai yiwuwa, tunda ba abu ba ne ba na wanda idan an ga dama, ba abu ne wanda idan an ga dama, abu ne wanda shari'a ta amince, sai bayan an yi hajji sai a yi idi. Haka ne abin yake. Don haka bai halitta ba kafin a yi da hajji, kafin a yi umara, gwamnati ta sanar da cewa ita ta ga wata ta yi sallah. Da muka kuskure muka yi irin abin da muka yi a cikin azumi, kafin a yi layya, kafin a yi sallah ko a hau Arafa ko ranar Arafa a Saudiya, a ce Nijar ita ranar sallah ta ce ta layya, da wannan kuskure ne, wannan kuskure ne babba Nijar ta aikata haka, saboda ibada ce ake bayan hajji. Kuma mun sani a Gudumariya ko a Nijar ko a Afirka babu wani waje inda adda kwai Ka'aban ne inda ake gabatar da hajji, waje guda ɗaya ne. Da haka da ma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma da ya tashi muna bayani akan ɗan jaririn wata, sai Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya ce yas'alunaka, suna tambaye ka, anil ahilla, akan wata. Allah ya ce qul hiya mawaqit, ka ce wa'annan watanni Allah ya yi su ne domin gane lokutan al'amuruka na bayi. Sannan sai Allah ya ce wal hajji, da hajji. Kenan kun ga lokaci ne na yin hajji, wanda hajji a waje guda ake yi, to dole ya zama mun bi inda ake yin wannan hajji. Wannan shine addinin Musulunci. To yan uwa, ana yin sallolin nan bayan azumi da bayan hajji, suna da alaka da shi. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani akan al'amarin iduduka guda biyu kin nan, a cikin idi na Adha wanda muka sa a gaba, Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin Ubangijinka, ka soke abin sokewanka ko ka yanka abin yankawanka. Dangance da idi na sallah azumi, Allah ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Allah ya ce haƙiƙa wanda ya yi zakka ko wanda ya tsarkake kanshi ya rabauta, wanda ya tsarkake rayuwar shi ya rabauta, sannan ya ambaci sunan ubangijin shi ya yi sallah. Wannan ayoyi, in ji malamai, su ne dalilai da suke karantar da mu yin haji.
Suke karantar da mu da yin idi, iduduka guda biyu ga baki ɗaya. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawwama yana yin Idul Fitr da Idul Adha. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shi, tun daga khulafa da sauran waɗanda suka biyo baya na daga magabata, suka kasance suna yin wa'annan idudduka. Don haka an samu Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kunna nu'maru, ya ce ta tace an kasance ana umurtan mu da mu fitar da yawmul idi, huta a ranar idi, har ya kai ana so mu huto da yara waɗanda suke budurwoyi ko mu ce 'yan mata da ma waɗanda suke jinin al'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce a fitar da su a ranar idi, sai su kasance waɗanda ba sa sallah a bayan masallata, fayukabbiruna bi takbirihim, in aka yi kabbara su ma su yi kabbara, sannan kuma idan aka yi addu'a su ma su ce amin. Yarjuna barakata zalikal yawmi wa tuhratihi, suna masu fatan albarkar wannan yini da tsarkinsa. Kenan wannan yini ne wanda yake cike da albarka da tsarki. Ranar idi yini ne mai albarka, yini ne mai tsarki. Kenan kada mu bari ayyukan musu lalata wannan albarka da wannan tsarki. Idan da ranar idi mutum zai yi abin da ya saba wa shari'a, kaga ya saba wa wannan albarka ta wannan yini. Ko kuma mutum ya zama cewa ya lalata wannan yini da wani aikin shi lalatacce, hakika ya ɓata abu wanda yake mai tsarki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Allah ya ƙara, Allah ya ji kanshi, Allah ya tausaya mai. Wannan yake nuna mana, ƴan uwa, ashe idi abu ne wanda yake tabbatacce a shari'ar musulunci. Don haka ma malamai da suka zo tattaunawa akan hukuncin idi, wasu suka ce wajibi ne, wajibi ne ranar idi kowa daga cikin mu ta fita ta tafi idi, wajibi ne saboda dalilai da suka ambata. Wa'an suka ce a ba wajibi ba ne ba, sunna ce mai ƙarhi. Wa'an suka ce a wajibi ne wanda idan wa'an suka aikata sun sabkewa wa'ansu. Wa'ansu kuma suka ce a wajibi ne ain, ma'ana wajibi ne wanda ya zama akan kowa sai ya aikata. Don haka kuma dukkaninsu idan ka bibiyi dalilai za ka suna da dalilai masu ƙarfi. Daga cikin dalilai akwai hadisi na Imam Ahmad, Allah ya ƙara, Allah ya rahamce shi, yake cewa hakika huta hajji wai huta idi ranar sallah abu ne wanda yake wajibi, wanda wannan shine mazhaba tashi ko mazhaba ta Abu Hanifa. Wasu malamai kuma suka ce wajibi ne alal kifaya, ma'ana idan wa'ansu suka je to sun sabkewa wa'ansu. Dalili kuma hadisin Arabi wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai abubuwa da Allah ya wajabta mai na ibada na sallah. Manzon Allah ya gaya mai salloli guda biyar. Sai ce to hal alayya ghairuha, banci wa'annan salloli guda biyar akwai wata sallah a kaina ta wajibi? Sai manzo Allah ya ce illa anta tatawwa'a, sai dai kai nafila. Da haka suka ce ashe sallar idi ba wajibi ba ne, nafila ce, sunna ce mai ƙarfi. Malamai suka ce a'a, wannan balarabe ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne akan abin da yake maimaituwa cikin yini. Sai manzon Allah ya bashi labarin wa'annan salloli guda biyar, sai manzon Allah ya ce mai sai dai kai nafila. Amma ba manzon Allah yana gaya mai ba a cikin shekara gaba ɗaya ibada ta sallah abin da ya takaita. Ga ƙarin bayani, suka ce hadisin Hafsatu bintu Sirin take cewa kunna namna'u jawarina, muna hana 'yan matanmu an yakhrujna yawmal idi, su ta ranar idi. Faja'at imra'atun, sai wata mata ta zo ta sabka a gidan Banu Khalf, fa ataituha, sai na zo wajenta, fa haddastuha, sai na bata labari, fa haddasatni, ta ban labari, anna zawja ukhtaha, cewa mijin dan ƴar uwarta, mijin ƴar uwarta ga zama a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isnatai asharata ghazwa, yayi yaki 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kanat ukhtaha ma'ahu, kuma a lokacin da yake huta yaƙin nan matar shi ta huta da shi zuwa yaki fi sittati ghazwatin, yaki shidda, ma'ana matar shi ta huta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yaki shidda da ita. Faqalat, matar wannan dan uwan ɗayan uwar ta take ce mata muna huta fa naqumu alal marda, za mu ne muke kula da marar lafiya, in an jima mutane ciwo mu muke ba su, muke musu magani, mu muke kula, muke musu hidima. Faqalat, tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rasu, wata ta tambayi manzon Allah tace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, a ala ihdahunna ba'sun, manzon Allah akwai laifi Ga ɗaya daga cikin mu mata, idan lam yakul laha jilbabun, idan ba ta da tufafi da zai liƙe mata jiki gaba ɗaya. Misali a ce idan mace ba ta da hijabi. Kun ga lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban yake da lokacin mu. Yau wata idan tana da hijabi biyar, ji take jabanta da sun zo ba ta da hijabai. Hijabi biyar, amma ji take yanzu ba ta da hijabi. Hijabin ta duk sun kare, yanzu duka ma hijabi biyar ne gare ta. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu wata wannan samsam bata mallaki ba ma abun lulluɓe jikinta. Kawai tana cikin gida shine hijabinta. Haka kuma a ɓangaren maza zaka samu wani gaba ɗaya zane guda ɗaya ne gare shi a rayuwa, kuma haka ake rayuwa ana bautawa Allah subhanahu wataala. Sai suka tambayi manzon Allah sallama, yanzu idan ɗaya mu bata samu jilbab ba, don haka wannan ma nukta ya kai mu tsaya mu gode wa Allah subhanahu wataala. Wallahi rayuwa da muke, muna rayuwa cikin ni'ima, muna rayuwa cikin jin daɗi, muna rayuwa cikin wata baiwa da Allah ya muna ta daba waɗanda magabatan mu ba samu wannan ba, amma duk da haka bai hana su su bauci Allah subhanahu wataala ba. Manzo Allah sai sun yi mu ma bauta, dama ba a ma haɗawa, ba a haɗa bautarsu da suka yi da bautanmu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce litalbisaha sahibataha min jilbabiha, abokiyarta ko ƙawarta ko makwabciyarta ta ara mata jilbab, ta ara mata abin lulluɓe jikinta, ta yi tahiya inda alkhairin musulmai yake. Idan aka yi kira aka ce a huto tattaruwa wajen wa'azi, a huto a je a yi sallar ruwa, a huto wajen idi, a huto yaƙi, to idan mace bata mallaki jilbab ba, bata mallaki hijabi ba, manzo Allah ya ce ta ara a wajen ƴar uwarta domin ita ma ta yi ƙoƙari ta halarto wannan waje na alkhairi na musulmai. To kun ga a wannan hadisi me yake nuna mana? Yana nuna mana ashe wai da ko mace bata mallaki abin da za ta lulluɓe jikinta, ta yi ƙoƙari ta mallake shi ko ta ga hanyar aro ne. Sai Hafsat ibn Bint Sirin take ta falamma ataitu Ummu Atiya, lokacin da na zo wajen Ummu Atiya, fa sa'altuha, sai na tambayi Ummu Atiya, kin ji hadisin da wance ta bani? A sami'ti hadha a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kin ji labarin haka ke ma a wajen manzon Allah? Ta ce na'am bi abi, wallahi na ji labarin haka, na fanshi manzon Allah da babana. Haka take. Aka ce Hafsa a Ummu Atiya ta kasance duk lokacin da ta ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce bi abi, tana fansan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'aikinta. Sai take cewa manzon Allah ya ce a fitar da al'awatik, mata waɗanda suke balagaggu ko waɗanda suke kusa zuwa shekarun balaga, su huta su je al'amari na idi. Sannan ma manzon Allah ya ce waɗanda suke cikin jinin al'ada su ma su rinka zuwa wajen matattara na alkhairan musulmai. Wala Allah wata yau an ce akwai wa'azi na wata-wata tana jini, ita ce ba za ta zo ba, masallaci ne za a zauna ba za ta zo ba. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallama yana kiran matan musulmai duk lokacin da abu na alkhairi ya tashi, kadda irin wa'annan abubuwa ya hana ki zuwa wajen. Sai dai akwai hanyoyi na da matakai da za ki ɗauka domin kare kanki kada ki je wajen aikata aikin alkhairin ki je ki faɗa cikin kuskure. Amma kada ki haramta wa kanki tattaruwan musulmai musamman cikin al'amari na aikin alkhairi dalilin wa'annan abubuwa. To yanzu idan al'amari na idi ya kai ga macen da ba ta sallah ma an ce ta fita maza maza ta tahi, to ya kuke tamahani namiji, ko ya kuke tamahani wanda mutumin lafiyar shi lau ya zamna ya tahi a idi? Hakika ya aikata laifi. Da haka ne malamai suka ce fita idi hakika wajibi ne. Mata da an san wajen zaman mata shine cikin gida, amma aka umarce su a ranar idi su fita, su fitar su ta kwansu da kwalkwatansu, yara kankana, budurwoyi da waɗanda suka kusa balaga, da tsofi da waɗanda suke jinin al'ada da waɗanda ma suke jinin biki, gaba ɗaya aka ce a fita. Hakika al'amarin idi ba abun wasa ba ne ba. Da haka ya kamata kowane musulmi ya zama shiri da zai yi, babban shiri shine a ranar idi ya fita ya je wajen sallah. Za ku kula kamar a ɓangaren mun ba da ɓangare abin da ya shahi yin sallah na idi. Da wannan shine babbar ibada da ake buɗe wannan idi da ita. A fita a tahi sallah ta idi, daga baya za mu yi bayanin hukunce-hukunce sauran abubuwa da suka shahi wannan. Amma kadda ki bari wannan abin da yake maimaituwa sau ɗaya ko sau biyu a shekara Ya zama wannan shekara ta zo ba wata buƙata ba mai kyawu ba kaza ba, wata wala Allah ta tsaya tana wani wanke tukunya kama kaza kama kaza ko shara, wai kadda wa'ansu sun wuto daga idi su biyo gidanta su iske da shara kuma kamar ta kai ta harantawa kanta ta ya idi. Su kuma lokacin da sun bar gidajensu, ke dai ba za ki zama cikin waɗanda za su biya gidan watan ba su gaida ta, wanda in haka ya halatta. Amma ki tsaya ki harantawa kanki wannan alkhairi mai girman gaske. Ɓangare na biyu na bayaninmu shine a ina ake idi. Abin da yake sunna tabbatacciya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana gabatar da idi ne a wajen gari. Ana zuwa a nemi sahara, ma'ana hilin Allah a wajen gari, a je a gabatar idi. Wannan shine tabbata da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Kenan ba a yin idi a cikin masallaci sai idan darura ta kama. Misali, ran idi za mu huta idi sai hadari ya taso, to ba za a fasa idin ba, sai a je a tattare a masallaci, a je a gabatar da idi. Amma babu hadari, babu tsoro a wajen gari, amma mu zamna cikin gari mu shiga masallaci mu yi idi, mun saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai idan ya zama cewa babu hanya na tahiya wajen gari. Yanzu wani gari idan ka ce za ka huta ka tai bayan gari, kaga za ka jima kana yi. Akwai birane waɗanda babu irin wannan daji da za ka samu irin namu. Wani daga tsakan gari idan ya ce zai fita ya tahi bayan gari, zai kwashe lokaci mai tsawo bai gani ba, ko da a saman abin hawan shi, to balle a saman kafa, balle wanda yake tahiya a kafa shi. Don haka a irin wa'annan wajaje za a tahi inda ya sawwaka a yi sallah. Amma abin da ya yi, kamar yadda muka gaya, in ba darura ba ta kama, to a huta bakin gari a je a yi sallah, a huta bakin gari a je a yi sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Hadisi na Abu Sa'id, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yakhruju fil fitri wal adha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita a sallar idi karama da babba fil musalla. Manzon Allah yana tahiya musalla. Musalla shine wajen da ba masallaci ba, kamar idi da muke bayani. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Wanda wannan fita ana so ne a samu waje inda zai ba da dama musulmai gaba ɗaya a haɗe. Don ranar idi rana ce wanda ake so musulmai su zo su haɗu waje guda ɗaya, wanda tattaru wannan nasu yana daga cikin hanyoyi da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya tausaya musu. Ya ga bayi nan sun zo suna murna, suna gabatar da wani abu na addinin musulunci da Allah ya umarce su, su zo su tattare a waje ɗaya, sai kafin su tashi Allah gaba ɗaya ya ce gaba ɗaya na yafe musu. To ina wanda bai zo wajen nan ba, kaga yayi asara. Allah ya ce mala'iku ku duba mu wa'annan bayina duka a rubuce mun su, na yafe musu dukkan zunubin da suka yi. Ni Allah, haka Allah zai ce na yafe tsakanina da su ba komai, kowa ya tashi tafi gida. To kun ga wannan baiwa ce, wannan rahama ce, wannan kyauta ce mai girman gaske, wadda kadda mu bari ranar idi mu je mu kwanta wani ciwon kai wani kaza ya hana mu hutowa zuwa idin nan. Sai dai abin da ya tsananta ba za ka iya ba, to Allah baya ɗorawa rai abin da baya iyawa. To mu kiyaye, mun ce ana fita bayan gari a je a yi sallah. To a duk lokacin da aka ce akwai fita, dan ita mace kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni wajen zamanta shine gida. Allah ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qarna fi buyutikun, mata ku zauna cikin gidajenku. Kenan fita darura yake kawa mace ta fita daga gidanta. To a cikin fita sai Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Kada ku yi tabarruji irin fita sadada haka, irin fita ba tsari, irin yadda maguzawa suka kasance suna yi, irin fitan mataye da suke yi da gele, ko mace ta huto da debordel, ko mace ta huto babu ɗan kwali a kai, ko ma wata za ka ga ta huto da wando, ko mace ta huto babu tsari tana tahiya ga ta nan fayaya fayaya, tana taya iska yana kwasan zananta. Wannan gaba ɗaya haramun ne a addinin musulunci. Allah ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Ko mace ta huto ta sha kwalliya, ta sha ado, ta jera zinariya, Ko azurfa ko menene a jikinta, ko kuma ta yi kwalliya ta huto saman layi tana tafiya. Wannan duka haramun ne a addinin Musulunci. Dan an ce idi, to ba a halatta miki ba kuma ki huto yadda kika ga dama. Za a kiyaye a lokacin fitowa, a kiyaye dokoki na addinin Musulunci tun daga sutura. Kadda ku sake, kadda mace ta sake ta fito daga gidanta ba tare da sutura ta addinin Musulunci ba. Sutura ta addinin Musulunci ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su lulluɓe jikinsu da jilbab ɗinsu, ma'ana su lulluɓe jikinsu da tufafinsu. Kenan mace idan za ta fita ana buƙatar ta lulluɓe jikinta gabaki ɗaya, ta sanya hijabi, ta liƙe jikinta daga sama har ƙasa. Wannan shine umarni na Allah subhanahu wataala. Duk matar da ta fito ba tare da wannan lullubi ba, ba tare da wannan sutura ta addinin Musulunci ba, to za ta yi yawo cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala da mala'ikun Allah. Kai ma hada itace, sauran halittun Allah suna tsine miki albarka. Inda icce za ki bi ta ga wajen, ba ki tsaya ba akan ƙarƙashin iccen, ki wuce ya ganki a cikin irin wannan sutura, sai ya tsine miki albarka. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ƙarshen zamani za a samu an su mata kasiyatun ariyat. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ga sunan da tufafi amma a suke. Ma'ana za ki sa tufafin amma tufafin bai liƙe miki komi ba, saboda ba sutura ba tufafi ba ne na addinin Musulunci. Yanzu yawanci hijabbai ma mu ɗauka ma masu sa hijabin, hijabbai ma da ake sawa ba na addinin Musulunci ba ne ba, hijabi ne na 'yan China, hijabi ne na isgili ga addinin Musulunci. Mace ce za ta sa hijabi, kana ga sarƙarta, kana ga rigarta, kana ga hatta bito na idan riga ce ta sa shemis, kana ga biton rigarta, kana ga idan ba ta sa riga ba kana ga cikinta. To kaga wannan ba hijabi ba ne na addinin Musulunci. Kaga ta zama kasiyatun ariyatun, gata da tufafi amma a waje take, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masu karkata ne kuma suna karkatarwa, saboda sukin karkatattu ne, sannan kuma suna fitinar mutane a cikin addinin su, suna fitinar mutane a cikin al'amari na ladarsu, ma'ana suna sanya mutane suna ɗaukar zunubi akan wohi da banza. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ru'usuhunna, kawunan nasu idan ka gani kamar tozon raƙumi, an kulle gashi an mai tsuyi a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce to ku tsine musu albarka dan su tsinannu ne. Shine mahallin shahi. Kaga na ana tahiya ana rangwada, in ji malam kuma. To ko da ba a yi rangwada ba aka tsaya a hakan, an shiga cikin tsinuwar Allah. To idan aka hada da rangwada kuma an shiga wani abu daban kuma shi ma. To manzo Allah ya ce a tsine musu albarka dan su tsinannu ne. Ashe duk matar da ta fita ba da sutura Musulunci ba tsinanniya ce. Allah ruha mana asiri. Idan kun ga akwai matsala ƴan uwa, akwai matsala da an ce ranar idi ne haka kawai ki je ki ɗinka wani hijabi fari wanda kuma yake raga. Ba a ce ba hijabi fari haramun ne sanya shi, dan yawanci hijabi fari zaka kula da wuya ake samu wanda zaka ga cewa ya ciza yana hana a ga jikin mutum, musamman kuma kika je kika ɗauki sharan-sharan, to akwai matsala. Ko kuma ma ki ɗinka baƙin ko jan ko kaza ya zama sharan-sharan ne, za ki iya samun fari mai kauri wanda baya gwada jikinki. Don haka sai mu kiyaye idan za mu fito daga cikin gidaje za mu tafi aiki, za mu tafi idi, to mu sanya sutura mai kyau. ‘Ya'yanmu kankana mu sanya musu sutura mai kyau. Akwai kuskure da ake yi, sai mace ta je ta siyo kaya waɗanda suke ga sunan ga kamar su, sai ta sanya wa ɗiyarta, wala Allah ɗiyar nan ta kai shekara 13, 14, haka za ta fita ta tafi idi. Wannan shi ma kuskure ne.
Mu kiyaye, mu kiyaye. Sannan daga cikin abubuwa wajen sanya, kada mu sanya tulare. Mata haramun ne su sanya tulare idan za su ta wajen idi. Kada a sanya tulare a jiki. Manzo Allah sallallahu ya hana, musamman tulare wanda yake tashi. Wanda wannan ba mu san inda mata ba suka samu wata fatawa, sai ga wata ta ce idan ba ta sa tulare ba kaza da kaza, sai kaga ta sa tularen. Ai ita kadai in bata je wajen mutum ba baya jinta, baya ji ko makamanta haka. Duka wannan wahayin shaitan. Duk abin da aka ce ma haramu ne, wallahi mutum ya kiyaye. Tularen da muke gogawa muna ca baya tashi yana daga cikin abubuwa masu shubha, wanda manzo Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Da halal da haramu a tsakaninsu akwai abu mai shubha. Irin wannan tulare da kuke sa shubha gare shi, wala Allah mutum ya zama cewa ya sanya shi ya fada cikin laifi. Don haka a kiyaye, ba a sanya tulare, ba a sanya sutura wadda take bata kai sutura ba, don kiyayewa ka a shiga tsinuwar Allah subhanahu wataala. Yaushe ake fita idi? Ana fita idi ne da hantsi, kwatankwacin lokacin da rana ta huto. Idan da za ka auna fito daga ƙasa zuwa sama, ka yi kamar tsawon takobi ko tsawon mashi, to wannan shine lokacin fita idi. Misali muna ita ƙarfe 7:30. Daga nan kuma har zuwa zawali, ma'ana har zuwa gab da lokacin azahar, duka lokacin idi ne. In son samu ne, ana son irin wannan sallah ta layya a gaggauta yin idi. Misali in rana ta taso daga wannan lokaci, an ƙara kamar minti 30, sai a gabatar da idi, saboda akwai wa'ansu ibadodi su ma masu mahimmancin gaske a wannan yini. Kenan idi ana yin shi ne da sahe, daga sahe bayan rana ta taso ake yin shi har zuwa zawali. Kenan ana fita idi da sahe. Kenan a ranar idi da sahen ne ya zama abin da za mu mai da hankali a kai shine shiryawa domin tahiya idi. Dan akwai kuskure da ake yi da yawa, za ka ga suna makarowa wajen idi. Wa'ansu ba sa zuwa sai an yi da sallah ana huɗu ba za su sun yi asarar idi. Wa'ansu ba sa fitowa, wal'allah su tare da limami za su zo, ko kuma limami ya riga su zuwa, ai an yi kabbarori za su yi su, wannan ma asara ne. Abinda ake so, idan ke tashi ranar idi, ki tafi da wuri, ki je ki zamna kina jiran idi, kina kabbarori. Wa'annan kabbarori da kike yi da zama na saura na jiran sallah, kamar kina cikin sallah ne, ana rubuta miki ladan sallah. Mutum yayi sabko ya je ranar idi ya zamna, ana rubuta mai ladan sallah ne. Har limami ya zo a yi sallan nan, duka yana cikin lada ne. Kenan kuskure ne mu makara. Abu ne wanda a shekara kamar da muke muna ta maimaitawa sau ɗaya. Dan menene rana ɗaya ba za mu yi harkokin mu da sasu ba kamun wannan rana, don mu huta da gaugawa mu samu alkhairi da albarka da suke cikin wannan yini masu ɗimbin yawa? Da haka kadda ku bari ranar idi wani abu ya shagaltar da ku ko yaranku. Don wankan yara ba a tada su sai ƙarfe 6 ko ƙarfe 7, gab da lokacin idi to kwanci za a fara shirya yara, sai ga har 8 ta yi ba a gyara komi ba. Ki tashi tun da asuba, in ba zai ishe ki ba, wata mace nawa hannu gare ta, aikin da wata za ta ida sa a minti 30, to ita insha Allah ya ta yi awa 2 tana yi. Kuma idan ka zo ka leƙa sai ka ga ba abin da ta yi, kamar yanzu ta fara. To an su mata suna da wannan. To ita ma za a iya mata nasiha ko kuma shawara da wannan abubuwa. Idan za ki kwanta dan irin wannan, ki zama cikin masu yin tasbihi, subhanallah 30, walhamdulillah 30, Allahu akbar so 33. Manzo Allah ya ba da ya baɗiye shi wannan sirri, wannan yana taimaka miki wajen yin aiki na gida da gaugawa. Idan kina karanta wannan addu'a idan za a yi kwanta, subhanallah, subhanallah so 30, walhamdulillah so 33, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar so 34. In Allah da zaki tashi da nishadi, kuma aikin da zai iya ɗaukar miki lokaci zaki kin idisa shi a cikin lokaci ɗan kaɗan. Kuma shawara ta biyu, tunda kin san ke mai yaunin hannu ce, baki da gaugawa, to da daddaren ki kwanta da wuri, sai a je a shagaltar da kai, a yi wannan lallen, a yi kaza, a yi kaza, shi ma ta ɓata lokaci a na wajen, ba a kwanta ba har ƙarfe 1. To ya za ki tashi da gaugawa domin ki sai wannan duka domin me? Domin tanadin wannan rana, kada mu yi ɓarin shi. Ya kamata mu shirya duk abin da zai iya ɗauke mana hankali, to mu yi ƙoƙari mu kawar da shi domin mu samu wannan yini mu dace da albarka da yake ce. Ki tashi ƙarfe 3, ki wannan ayyukan naki da ke gani da safe dole ya ki yi su, tunda kin wajabtawa kanki. Ki yi su a lokacin ƙarfe 3, lokacin 6, Da ake yi kin ida komi, sai ki niyya ki tattara da yaranki ku tafi idi. Ku je ku zamna kuna samun lada na mi na sallah zamanin da kuke kuna ji. Ana so lokacin da za mu ta idi, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu huta da kabbarori. A matsayin ku na mata, hakika ba a ce ba ku rinka bayyana kabara irin na maza. Akwai wasu kuskure da wa'ansu mata suke, sai ga mace ce ta hoto, ita ma tana tahiya tana Allahu akbar yadda maza suke. Wannan kuskure ne. Ke mace za ki rinka maimaitawa ne a cikin zuciyarki. In ma za ki iya bayyanawa, to ki bayyana kawai tsakaninku mata da kuke tahiya kaɗai suke iya ji, domin ki tunatar da su. Kada kin mutu bisa layi ke ma kina Allahu akbar, Allahu akbar. A wannan na maza ne. Ke mace ba a ce ki haka ba. Ki abin da zai a nutse kuma ki yi shi a hankali hankali. Ko da bayyana zaki, kada zama kina ɗaga murya irin na maza. Allah subhanahu wata'ala ya umarce manzo Allah sallallahu alaihi cewa mata ya zama cewa su aje muryarsu, su bar ɗaga muryarsu irin yadda maza suke ɗagawa. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya mana bayanin haka. Kenan kabbarori waɗanda sun zo da sigogi daban-daban: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la alhamd. Akwai inda ake karanta Allahu akbar sau uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan ita ake karanta idan za a ta yi idi. Idan ana taya saman idi, abin da ake karanta, wanda kuma wannan lokaci ne ma da ake so shi ma mu yi ta maimaita cikin kwanakai 10 nan, cikin dukkanin lokacinmu mu zama muna yawan ta wa'annan kabbarori. Kada mu yi kwance da kaya mu yi shiru ba ma maimaita wannan kabbarori, sai mu yi asara. Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu a cikin Alkur'ani da yawaita kabbarori fi ayyamin ma'adudat ma'lumat, a cikin wa'annan kwanakai sanannu. Malamai suka ce wa'annan su ne wa'annan kwanakai. Kenan ƴan uwa, abin da ya shahi idi kenan, mu huta ga baki ɗaya cikin ladabi. Sannan wajen tafiya mu kiyaye dukkan abin da zai ɓarar muna da ladanmu a wannan yini. Daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu ana so idan kin fita daga wata hanya, idan kina dawowa kada ki biyo wannan hanya. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ranar idi, idan aka dawo daga idi, idan Allah ya hore miki kina da abin yanka, ki je ki yanka da kanki. A matsayin ki na mace ba haramun ba ne ba, an so ma in kina iyawa ki yanka da kanki. Tabbat zaka iya samun wata mace ko tsuntsu ba ta iya yankawa. Saboda mi? Mata zuciyarsu tana da tausayi kuma suna da karaya. Zaka ga ba abu da yawa suke iyawa ba abin da maza suke iyawa. Amma wala Allah za mu iya cewa irin matan da, tunda mace yau za ka iya samun mace tana kokowa a bakin OFBN ko tana kokowa, ana kokowa da zikiri. Kaga irin macen da za ta iya ba ta iya yanka rago. Wannan ya kama ma mutum ma za ta iya yankawa. Allah ya kiyaye. Dan haka ke da kike iya wannan abubuwan, ke da ƙarfin gwiwa a huta waje da ke a dama, to idan lai ya zo ma ki yi ƙoƙarin wannan ƙarfin gwiwan naki ga inda ake buƙatar shi. Ki je ki yankawa kanki dabba. Ibada ce mai zaman kanta wanda yankawan ana son duk mai layya yankawa kanshi. Menene ake yi karantawa? Sai ban iya karatun yankawa. Karatun yanka ba wani abu ne ba. Bismillah, Allahu akbar. Kawai ki ce bismillah, Allahu akbar, ya gama. Sai abin da ake cewa in za ki yanka naki ne, ki ce Allah, wannan shine nawa, ya Allah ka karɓa mini. Allah ga layyata ka karɓa mini. Ke da 'ya'yanki ne, Allah ga layyata da ni da 'ya'yana ka karɓa mini. Ke da danginki ne, mamatun wanda suka rasu da waɗanda suke rayuwa, ki ce Allah ga layyata da ni da dangina gabaki ɗaya, Allah ka karɓa muna, ka yanka. Ba a yanka ma, ba kya kama layya ki yanka ma wani ki wanda ya mutu da sunan shi kaɗai. Misali, ki yanka ma mamaki layya shekara kaza da ta rasu, sai ki kamo layya ki ce wannan na mamaki ne kin yanka, ko wannan na babanki ne, ko wannan na wani ɗanki ne, ko wani mijinki ne, ko kaza ki yanka. Ba a yin haka, sai dai idan ya aje layyar tashi, sai Allah bai nuna mai bai yanka wannan abu, sai ki kama wannan layyar tashi ki yanka mai da sunan shi. Ko ya miki wasiya a wannan shekara, sai ya ce in na kai layya, in ban kai ba wance ina miki wasiya da Allah a yanka min layya, sai ki yanka mai. Amma in ba haka ba, ba a kama ma mamaci a yanka mai layya da sunan shi kadai, amma ana yankawa da sunan dangi gaba ɗaya har mamata su shiga a ciki. Kenan layya in mun fahimta mata, ku yanka kayan ku da kanku.
Kowace ta huto a ne ta samu a cikin gidanta, ta nemi samari na gida su kama mata, ta zo ta yanka kayanta, shi yayi. In ita ma tana iya, ba dole ba ne ba sai maza za su iya kama miki. A idan akwai mata waɗanda za su iya kama miki yanka kayanki, shi yafi ki yanka kayanki. Idan hakan bai samu ba, ko ya kubce ya ruga da gudu, ko a yanka a fita da gudu, rago ya tashi ita ma ta ruga da gudu ta yi ɗaki. Ai mun gaya cewa gudun wannan ne dama ake cewa mata ba za su iya ba. Shi ne muka ce matan da ne. Matan yanzu wala'ala ya tashi ta kamo shi. To kaga wannan za ta iya. To don haka yan uwa, wannan shine karatun yanka, ba wani abu ne wannan shi. In baki iya yanda ake yanka ba, shine zaki nemi wani ya kwatanta miki ina ne zaki yanka, daga ina zuwa ina. Abinda ake buƙata wajen yanka dabba, idan saniya ce ko tunkiya ne ko akuya ce ko rago ko taure, sai a kwantar da shi daga gehen hagu, sai a danne shi, sai a yanka a wuya. Ta wuya kuma ta ga ɓangaren wannan mai sunan shi jijiyoyi manya guda biyu na saman nan, su saman su za a bi sai a yanka. Idan kuma raƙumi ne, shi soke shi ake, ba a yanka raƙumi, soke shi ake. Shi yankan shi shine sokewa. Ki ce bismillah, Allahu akbar. Idan ba ki yanka, to ki zo ki tsaya wajen inda ake yankawa, ki zo ki kalli dabba ki. Idan haka ma bai samu ba, ki wakiltar da wani mutum amintacce, mijinki ne, ɗanki ne, kaza, ki ce a yanka min layyata. Duka wannan ya halatta. Amma abu mafi mahimmanci shine waɗanda suke da hali ba su yi layya ba sun yi asara. Duk wadda take da halin yin layya ta yi layya. A cikin ku duk wadda ta san ta mallaki abin da za ta yi layya ta yi. Kina da zinariya a aji, ki sai da ki layya. Kina da salula babba, ki sai da ki layya. Kina da kaza, ki sai da ki layya. Shine mafi alkhairi a gare ki da ki riƙe wannan abubuwan, ba abin da za su kara miki, wala Allah ma sai sabon Allah subhanahu wataala. Dan haka kadda mu yi asara abin da ba mu sani ba, daga wannan shekarar za mu iya samun kanmu a wata shekara ko ba za mu samu ba, mu sani ba. Dan menene to za mu kanmu wannan asara mai girman gaske? ‘Yan uwa, bayan an yanka layya, ba a buƙatar wanda za ranar idi, ba a buƙata ko da baka da layya ranar idi na sallah babba ka ci wani abu. Kada ka ci komi, ba sai mai layya ba, kowa da kowa ba a cin komi ake taya idi. Azumi ne ake na ɗan lokaci kaɗan, na 'yan awanni, kuma ba sai an yi sahur ba. Ko da ba ka yi sahur ba, ko da ba ki sahur, Allah sa kin tashi da asuba ga mutuwa alfijir kin ci wani abu kin karya, babu matsala. Amma mu sani cewa ana so a kame baki daga safiyan nan har zuwa bayan hutuwa dawa daga idi, daga lokacin sai a karya a sallah babba. Amma sallah karama shine ake cin wani abu kafin a tafi idi. Amma sallah babba kada kowa ya ci komi sai ya dawo daga idi. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa a cikin wani hadisi na Buraida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yakhruju yawm al-fitr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fita a idi na sallah karama hatta yaftura, sai ya karya. Wala yat'am, manzon Allah baya cin komi yawman nahari a sallah babba hatta yusalli, sai bayan sallah manzon Allah sallallahu alaihi yake ci. Hadisi ne na Imam Ahmad ingantacce. Na haka malamai suka ce an so dukkan musulmi ya tabbaka wannan sunna. Idan baki ba, kin yi asara ne. Ba mutum bai aikata laifi ba, amma ya yi asara babba, saboda ya bar mi, ya bar sunna mai girman gaske da manzon Allah sosai ya kasance da. Inda mun ce mata ba za su sa tufafi wanda yake na sha'awa, na misan shi wannan wanda suke na kawa ba, ba za su sanya tulare ba, amma ba a hana ba ki yi wanka, ki ɗauko daga cikin tufafinki masu kyawu ki sa, duk ba hana ba. Amma ya zama abin da za ki sanya a jikinki saman ka'ida ta addinin musulunci. Haka 'ya'yanmu maza mu sanya musu tufafi masu kyawu, musu ado su fita wajen idi. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan ya tabbata ma manzon Allah yana da irin wannan riga malum malum manyan rigan nan wanda yake sanya ta a ranar idi da ranar juma'a. Kina kaga mutum ya nemi wa'ansu kaya masu kyawu ya tanadin su domin sallah, abu ne wanda addini sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini ya raida da haka. Kenan ranar sallah ki dimki, idan baki samu dimki ba to ki sa abin da ya sawwaka. Wannan sunna ce ta manzon. Kuskure ne kina da kaya masu kyawu ko yaranki suna da kaya a ki sanya musu ranar idi, Ranar sallah a ki sanya musu, a ɗauki wani tsohin kaya a sa musu, wannan kuskure ne, an saba wa sunna. Sunna shine a sanya kaya masu kyau wanda aka ɗinka sababbin, a sa a ta yi idi da su. Ko da ba a yi misuwan shi an ce ka a yi ado, to ba zai hana ba a ɗauki kaya sababbi a tahi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance yana yi. Abdullahi Ibn Umar annahu kana, ya kasance a ranar Idi yana sanya mafi kyawu daga cikin tufafin shi. Sai ya hudo ya zaba wane ya kyawu, wane ya dacewa, to wannan yake sawa domin Idi. Umar bin Khattab wata rana, Allah ya ƙara raida da shi, ya sayo an su tufafi na hariri, sai zo jawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan sallah. Ya je ya cancan ado, ya sayo kaya masu tsada na harir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya ce anna hadha libasu man la khalaqa lahu. Wannan tufafin tufafi ne na wanda baya da ɗabi'u, baya da hali mai na kware. Dan manzo Allah sallallahu ya gaya mana Allah ya haramta ma mazajen al'ummar shi sanya tufafi na hariri da sanya zobe na zinariya. Duka manzo Allah ya yi bayani, maza ba su sanyawa. Don haka kenan yan uwa, a takaicen takaicewa, abin da nake so in je muna da shi shine mu fahimci idi ibada ne. Ranar sallah waje ne wanda ake neman lada. To kada mu yi barin ladan mu, kada mu yi barin addini mu dan sallah. Wata wala Allah da ba ta same shi, dalilin sallah ta matso za ta same shi. Wata 'yan mata ce, dalilin sallah ya matso za ta je a mata wannan ɗan matse, ta huta da kwalliya a jikinta, ba ruwanta. Wannan haramun ne, za ki yi barin ladaki. Wata wala Allah ba ta yawo ba hijabi, dalilin sallah za ta yadda wannan hijabi ta yi yawo. Wata wala Allah ba ta kaza, dalilin sallah za ta yi ta yi. To idan muka yi haka mun cuci kanmu. Sallah ba rana ba ne ba na batsala, ba yini ba ne ba na sabon Allah subhanahu wataala. Yini ne na cin abinci da kabarori da murna da aikata ababe da Allah subhanahu wataala yake so. Kadda mu zama cikin waɗanda ranar da Allah yake ba bayi rahama yana gafarta musu, mu kuma Allah yana tsine mana albarka. Me aka yi kenan? A ranar da Allah yake raba rahamar shi, yana raba gafarar shi ga bayi, ke kuma ya zama Allah tsine miki albarka yayi, kin ga kin yi asara. Dan haka mu kiyaye, kada mu yi abin da yake mukhalafa ne, abu ne wanda ya saba wa shari'a dan sallah ne. Mu kiyaye, mu kiyaye. Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya sanya mu cikin wanda za su kiyaye. Abinda muka faɗa wanda ya daidai, Allah subhanahu wata'ala nake roƙa ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Abinda kuma na kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muku, ko Allah ya mantar da ku wannan kurakurai. Allah subhanahu wata'ala muke roƙa, marasa lahiya mu a ko'ina suke, Allah ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Waɗanda suke da lafiyar kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu. ‘Yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah muke roƙa ya nuna mana sallah lamin lafiya, ya sanya mu cikin waɗanda za a gafarta musu a cikin wannan yini mai albarka. Kafin wannan yini akwai ranar Arafa, dan nasiha ta bata shahi wannan ba ne, ba mu yi bayani ba, wanda zai faɗo ranar Juma'a. Ranar Juma'a ana so mu azumci wannan yinin nan. In son samu ne mu yi Alhamishi Juma'an gabaki ɗaya. In son samu ne mu yi haɗa su. Idan haka bai samu to kuma yi ko Juma'an ya halatta ai. Ya halatta tunda azumi ne wanda yake da dalili, ba irin azumi ne da mutum ya ƙaga. Azumi na ƙage wanda ba gaira ba dalili dan neman lada, ran Juma'a ba a yin azumi ko ranar Asabar. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Amma dan azumi na Arafa ko azumi da mai dalili, kamar yadda muke yin azumi ranar Juma'a, to ya halatta kai azumi irin na Arafa ma ranar Juma'a kai. Amma in son samu ne mutum ya haɗe shi da Alhamishi domin ya fita duka wani saɓani na malamai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Kuma ranar Arafa rana ce wanda kowa ya zamna gida, kada mu cika yawo. Dan daren sallah ne mai ta yawo. In muka yi haka za mu yi asara. Yini ne na addu'a. Allah ya hore ya ba mu ita bonus kawai don mu yi ta addu'a a ranar. Kenan kun ga ba rana ba ne ba na yawo ko ranar lalle ko kitso. Rana ne na azamna a ta addu'a kawai. Ana addu'a mafi alkhairi ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu laifi mutum ya rinka soka wa'ansu addu'o'i irin su rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirah, amma ya zama abin da muka yi maimaitawa a wannan yini shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir.
Idan mutum ya haka kuma ya ɗau da yaren shi ya addu'a, ki addu'a Allah ya biya miki buƙata kaza, iyayenki, kazanki, duka ki ta addu'a. Allah subhanahu wataala ya kare mu da musibu na duniya da lahira. Ko kada mu mance ƙasanmu da al'ummar mu da cikin addu'o'i mu na alkhairi. Kada mu sake muna mance al'umma da muke rayuwa da su da al'ummar musulmai gabaki ɗaya a cikin addu'o'i mu na alkhairi. Muna roƙon Allah ya nuna mana wa'annan yini lamin lafiya. Waɗanda Allah bai hore musu ba abin da za su yi layya a cikin mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore musu. Mazan mu da matan mu Allah ya hore wa kowa ya yi layya sabida falalarta. Gobe kiyama gashin layya kai hatta inda aka yanka layya zai zo ya shaida ga wanda ya aikata shi. Komi na layya lada ne, duk gashi guda ɗaya lada ne a wajen Allah subhanahu wataala. To wanda ya yanka rago ladan shi nawa? Malam Bahaushe idan yana so ya kure lissahi me yake cewa? Malala gashin tinkiya. Abin ga sunan turum ba sa kilguwa. To wanda ya yanka layya, duk wata fata, duk wani jini, duk kaza, duk lada ne a wajen Allah subhanahu wataala. Idan kun ga wanda bai yi ba kenan, kaga hakika yayi asara inda gangame ya kiya. Muna roƙon Allah ya hore muna. Allah ya hore muna gabaki ɗaya, muna buɗi mu samu mu aikata layya gabaki ɗaya, mu kuma Allah ya sa mu yi dan shi. Allah subhanahu wataala muke roƙa ya kare mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan akwai tambaya sai mu amsa, idan babu kuma sai mu yi addu'a, sai bayan sallah idan Allah ya kai mu insha Allah. To, da duka alama babu tambaya, insha Allah za mu tsaya a nan. Da kitso da lalle kuma ko mutum yana layya ya yi shi kayan shi ba komi, kuma layya ba sai an hauda ka ba. Wannan ma duka bayanai ne waɗanda sun gabata, ba sai an hauda mutum ba, balle wani malami sai ya zo ya hauda ka ko ku ta jira sai an hauda ki. Kuma mutum in ya hau ya sauka idan baya da, ba matsala ba ne ba. In mutum bai mallaka ba ya sauka, shi duk ba matsala ba ne ba. Idan ba sai an hauda mu ba, kuma in za ki fara layya, in Allah raƙumi ya hore miki yanka, idan kuma taure ne gare ki ko akuya ki yanka, kada a ce wai sai kaza sai kaza ne, duka ba shirme ne. Ba wani wanda yake da alaka da layyaki wanda sai ya zo ya hauda ki, ba wani wanda shine wakilin Allah mai sanya mutane ko hudda mutane, babu shi Allah. Da haka kowa ya kayan shi, kowa ya kayan shi, kada ki jira wani ya zo ya hauda ki. Kuma babu wani biki da ake idan za a fara layya, babu wani biki da ake idan za a fara layya. Wannan shekarar kika fara kawai ki yanka kamar daman kin saba. Wata daman kina yi, wannan shekarar baki samu shi kinan ki roki Allah ya hore miki gaba ki. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.